A cikin shirin Inda Ranka na wannan rana za ku ji yadda hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta nemi hukumar NAFDAC ta shiga tsakaninta da ƙwayar magani ta pregabalin sakamakon yawan ido huɗu da suke yi duk lokacin da suka je sumami. Za ku ji yadda wasu 'yan Najeriya su uku suka tsallake rijiya da baya bayan samun su da miyagun ƙwayoyi a ƙasa mai tsarki lokacin da suka je umara a baya-bayan nan. Wasu bayan Allah sun shigo da ƙorafi akan kamfanin Diop Ar-Rahman da ya cinye musu kuɗaɗe, inda wata a ciki ta ce karo na biyu kenan yanzu tana zama a gidan gyaran hali sakamakon wannan abu da kamfani ya musu, kuma yanzu ana ta mata barazana. Inda Ranka aka ce ka sha kallo, wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa zarginsa da sarawa babansa adda aka ikon Allah. Ita kuwa 'yar shugaban ƙasar Kamaru kira ta yi ga 'yan ƙasar da kada su kuskura su zaɓi mahaifinta a zaɓen da za a yi a watan gobe. Shin ko me yasa 'ya za ta ƙi ci gaban mahaifinta? Ku biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan rana tare da ni Zainab Aminu Bakori, za ku samu amsan tambayar.